Al'umma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar Asabar 29 ga watan biyu shekara 2020 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Kuma yau ne muka kawo ƙarshen shirin nan mai taken Hankali Shine Gani. Yau muke kashi na 100 daidai. Kuma kamar kullum kuna tare da Yahaya Masussuka, wanda aƙidata shine Alƙur'ani. Alƙur'anin da Allah ya ba Annabi Muhammad shi kaɗai ne littafin addinin Musulunci tun daga aka yi wa Annabi wahayi na Alƙur'ani zuwa har ranar tashin alƙiyama. So amma akwai maganganun da ake na ɗauka hankalin jahilai, sai ake cewa ai hadisan nan sun zo fassara ayoyin Ƙur'ani ne. Shi yasa muka ce to shikenan, ba jayayya, ga hadisan, bari mu ɗauko sahihai wanda malaman duniya ma sun yadda sahihai ne. Kan mu ɗauko da ifi ka ce ai kai ma baka yadda da shi ba. Muka ce to bari mu kawo kowace aya, mu kawo hadisin da ya karyata ta, ga ingantaccen hadisi ga ya kuma ya karyata ayar Qur'ani, dan ka gane magana ba ta Annabi ba ce, don Annabi shi ya kawo aye, bai yiwa kuma ya kawo wani hadisi ya karyata ayan nan. Yau sati 100 kenan muna wannan aiki. Kuma muna cikin Sahihul Bukhari al-Mujalladu Sani, yau shafi na 277, hadisi na 2747. Wato kamar yadda a Ƙur'ani Allah ya ba da dama in mutum ya zo rasuwa zai yi wasiya, matuƙar ta hankali ce bata saɓa wa hankali ba. Don Allah ya ce idan kai wasiya aka ga kayi son rai, kamar kana da 100,000 sai ka ce kayi wasiya a ba wani 70,000 ko a ba wani 90,000, an san kayi son rai. Shi yasa Allah ya ce faman khafa min musin janafan aw
ومن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه.
Allah ce duk wanda aka ji tsoron karkata, shine faman khafa, duk wanda ya ji tsoron janafan karkata, min musin, daga wanda ya wasiyan nan, au ismin, ko ya ji tsoron ɗaukar zunubi cewa abun nan yayi son rai, fa aslaha bainahum, sai ya gyara a tsakaninsu ya ce kar ai haka, to fala isma alaihi, wannan bai da laifi. Amma can baya an ce faman baddalahu ba'da ma
ومن بدله بعد ما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه.
Kenan duk wanda ya yi wasiya ta gaskiya wadda babu son rai, duk wanda ya canza ta, Allah ya ce yana da laifi. To a nan wasiya Allah bai keɓe ya ce in mutum na da gado ba a yi mai wasiya ba. To amma idan ka diba cikin Sahihul Bukhari a lamba wannan hadisi da na kawo, Almujalladu Sani, hadisi na 2749, sai ya ce la wasiyyata liwarisin, wai babu wasiya ga duk wanda ke da gado. Kenan mutum ba zai ma mahaifinsa wasiya ya ce in ya rasu a bashi kaza ba, ko kuma ɗansa ko wani wanda yake da gado. To shi kuma sai Allah ya ce a'a, a cikin Suratul Baqara sura ta 2 aya ta 180 ya ce kutiba.
كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين.
Haƙƙan Kaji nan Qur'ani ya ba da dama ana yin wasiya wa uwa da uba ko dangi. Allah ce ka yi ta da kyautatawa. Amma nan sai hadisi ya ce a'a, duk wanda ke da gado wai ba a yi mai wasiya. Kaga nan ƙaryata Qur'ani ne kai tsaye. Shi yasa idan kuna neman littattafan da suka hana duniya zaman lafiya, suke kawo yaƙe-yaƙe, da katar da littattafan nan na su Sahihul Bukhari, su suka hana zaman lafiya. Kuma ga na gaba ake ganin zurfin ruwa. Ya kamata ku duba ƙasashen duniya inda waɗannan hadisan suka yi kauci. Za ka tadda ɗan wannan ƙungiya da ɗan wannan ƙungiya ana jifa juna da sharri, tun ana na baki har ta kai ana jefa bam a cikin masallatai. Kuma wallahi mu yi hattara, duk ƙasashen da waɗannan hadisan suka je sai wannan bala'in ya bi baya. Najeriya ta ishe mu aya. Ku duba halin da ƙasarmu take ciki, ku duba halin da duniya take ciki. Amma Ƙur'ani shi jawo hankalin mutane yake da zaman lafiya, har ya ce ba ma mai sallah ba, marar sallah ma Allah ya hana ka zagan mashi gunki. Shine wala tasubbul lazina.
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم.
Kaga Qur'ani shi yana jawo hankalin mutane ne a zauna lafiya. Shi kuma hadisi kullum waɗannan hadisan, abinda nake mamaki shine da ake liƙa su da manzon Allah, baka taɓa ganin zalunci irin wannan ba. Sahihul Bukhari nan da muka karanta fa, ka je ka duba Tadribin Rawi shafi 52, caye mafarki yayi a cikin da yayi mafarki cewa wai ya ganshi da mahuci yana ma manzon Allah firfita, bayan manzon Allah ya rasu sama da shekara 180. Shine wai sai ya je wurin malaman tsubbu, shine fasa'altu ba'd al-mu'abbirin, sai dai je ya tambayi malaman tsubbu, suka bashi shawara, suka ce je ka rubuta. Ba hawayin shi aka yi ba kwata-kwata, labari ne na ƙarya. Saboda haka Bukhari, Muslim, Muwadda, Turmuzi duka ƙarya ne, ta zo mu ji ta ne, ba su da alaƙa da addinin musulunci ko ta kusa ko ta nesa. Amma duk wanda yake cewa waɗannan littattafan suna da alaƙa da annabi ko suna da alaƙa da musulunci, yau sati 100 ina ƙalubalanta shi. Kuma ban ƙara sauraren mabiyi sai shugaban ƙungiya, domin shi mabiyi duk yadda ka cika shi da dalilai, to jahilai za su ce dan ba babban su ba ne ya je. Shi ma kuma in ya je sai ya tambayi shawara ga babban shi, in yadda ko ka in yadda, babban zai ce kaka yadda. Saboda haka shugaban ƙungiyar muke nema. Duk ƙungiyar da ke akwai duniya, daga Izala, ɗariƙa, Shi'a, Kala Kato, Tatsine, na Kashabandiya, Hallutiya, Ƙadiriya, kowace irin ƙungiya kake duniya, na ƙalubalance ka, matuƙar kai ne shugaban wannan ƙungiye, ka kawo dalilanka, ba tashin hankali, ba rikici, ba zagi. A ga dalilai na cewa waɗannan littattafan daga Allah suke. Sai ka ɗauko ka ci gaba da fassara wannan hadisi na ɗaya da muka kawo, ga ayar da ya fassara, hadisi na biyu ma ga ayar da ya fassara. Saboda haka yanzu muƙabala a nan take. Hadisai ne ga su mun shimfiɗa guda 100 tun daga na ɗaya, yau gashi mun kawo na 100. Duk duniyan nan ba mu samu wani malami da ya zo ya ce ya zo kare waɗannan hadisan ba. Don haka in akwai malamin kuma, in dai kai ne shugaban ƙungiyar ku, to muna inviting ɗinka, muna gayyatar ka, matuƙar kai ba ɗan abi a yarima a sha kiɗi ba ne. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kada ku manta a danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa a channel ɗinmu na Masussuka TV domin samun sababbin karatukan Sheikh Yahaya Ibrahim Masussuka.